Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Bakar Daula kashi na 42. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bayan Husaini ya fatattake su, murmushi ta sakar masa, shi ma ya mayar mata da martani. Hannuwa ya buɗe mata cike da soyayyarta, ta faɗa jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Ko kun tuna abin da Kyauta 'yan maharba take gani idan ta shiga daji? To wannan shi ne dalili da kuma mafarin abin. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sun jima haka sannan Husaini ya ɗago a kunyace, ta kawar da idanuwanta, sannan suka ɗauki hanyar ƙarasa cikin daularta. Babbar tarba ta sa aka yi mishi, ta sauke shi a ɗakinta cike da kulawa. Kwanan Husaini 2 a cikin daular ya saki jikinsa sosai. Dan da farko ɗari-ɗari yake, amma kulawar da sarauniya take bashi ya sa shi ma ya saki jiki yana nuna mata tsantsar ƙaunarta. Wata rana da daddare Husaini na kwance a ɗakinta ta sa aka ware da aka ware masa. Sarauniya ta shiga hannunta ɗauke da ruwan inibi da gasasshen ɗawisu. Da murmushi ya karɓa, suka zauna suna hira cike da so da ƙauna, suna ciyar da juna. Sannan a hankali hirarsu ta fara sauya salo har ta kai idanunsu ya rufe, suka faɗa duniyar da ko a mafarki ba su yi tsammani ba. Ba su suka dawo cikin hayyacinsu ba sai da suka gama aiwatar da abin da suke yi. Cike da nadama Usaini ya kalle ta ya ce, "Na ji takaicin kuskuren da na aikata ba tare da aurenki a kaina ba." Sarauniya ta janyo wani ƙaton ganye tana riƙe jikinta ta ce, "Na jima ina tanadin budurcina, na ci alwashin babu mamallakinsa sai mijina. Ya aka yi al'amura suka juye mini lokaci ɗaya ba tare da na ankara ba? Shi kenan yanzu na rasa budurcina?" Tana gama maganar ta fashe da wani matsanancin kuka. Tun da ya zo duniya bai taɓa jin nadama ba irin ta wannan ranar. Ya rasa me ya hau kansa da har ya gagari jure yanayin da yake ji game da sarauniya. Ba zai yaudari kansa ba, ya san tabbas yana ƙaunarta. Soyayyarta da kaɗaicin su ya jefa su aikata wannan mummunan yanayin da suke ciki. Jin irin kukan da take yana ratsa ilahirin jikinsa ya sa ya janyo ta jikinsa yana rarrashinta. Ya jima yana abu ɗaya sannan ta goge hawayen idonta, ta ɗago ta dube shi ta furta, "Ina tsoron kada ka yi min abin da mahaifina yake guje mini. Mahaifina bai lamunta da aminci da maza ba. Namiji ne shi amma yana tsoron mu'amalata da maza don ya ce maza ba su da amana da tausayi. Ka dubi darajar abin da kuke bautawa, kada ka banzantar da rayuwata. Na aminta da kai Usaini, tun da nake ban taɓa sanin wani ɗa namiji bayan kai ba. Ka yi wa soyayya halacci, kada ka juya mata baya." Hannunsa ya sa a bakinta ya rufe haɗe da girgiza mata kai cike da tausayi da nuna tsantsar soyayya ya ce, "Na yi alƙawari tun ba na gabanki muradin zuciyata. Na aminta da ke, zan jure zama da ke duk wani yanayi da kika tsinci kanki. Ke nake so ba iya budurcinki ba. Na yi miki rantsuwa da abin bautar maharba, ba zan taɓa butulce miki ba. Daga kaina sai mahaifinki ya tabbatar da akwai maza akwai kuma muna maza." Cike da jin daɗin kalaman Usaini, Kyauta ta sunkuyar da kai, sai a lokacin ta ji kunyarsa duk ya lulluɓe ta. Ganin haka ya sa ya leƙa fuskarta sannan ya ce, "Kunyar ta me?" A shagwaɓe sarauniya ta kai masa dukan wasa ta ce, "Ba na son tsokana." Tana gama maganar ta miƙe tana murmushi har ta juya Usaini ya riƙo hannunta yana faɗin, "A bisa tsarin abun bautar mu, matuƙar irin haka ta faru kamar yadda muka aikata, wajibi ne ga saurayi da budurwa su jinginta da maganar aure har tsawon makonni 8. Matuƙar yarinya ba ta yi ɓatan baƙon wata ba, za a ɗaura musu aure a yi biki tare. Idan kuma rabo ya ratsa tsakani, za a bari har sai ranar da yarinyar ta haihu, nan take za a ɗaura musu aure. Bayan haihuwa da kwana 40 a yi bikin tariya a tare." Da mamaki ta koma wajensa ta ce, "Ya aka yi abin bautar mu daban-daban Amma tsarin nan da ka faɗa yana da kamanceceniya da namu, inda aka sha bamban da namu tsarin. Matuƙar yarinya ta samu ciki kafin ɗaura aure, akwai hukunci ga su duka biyun, sarauniya da budurwar ba. Saurayi da budurwar ba za su sake haɗuwa da juna ba har sai bayan makonni 5. Matuƙar an tabbatar da rabuwa tsakani, sannan za a shelanta wa mutanen gari kowa ya sani, don hakan ne zai sa a saka musu idanu a tsawon wata 3. Fuskarsa ce ta bayyana damuwar da ya ziyarce shi nan take. A marairaice ya ce, "Ina fatan wannan hukuncin ba zai hau kaina ba, domin ji a jikina ba zan iya jure rashin ki ba." Kamar yadda ya shiga damuwa haka ita ma zuciyarta ta yi rauni, don haka ta amsa masa da cewar, "Ina fatan hakan, masoyina." Cike da kunya ta fice daga cikin ɗakin, Usaini yana ƙyalƙyala mata dariya. Sarauniya na komawa ɗaki ta faɗa kan makwancinta tana sauke ajiyar zuciya, rungume hannuwanta a ƙirji ta yi tana sakin murmushi, a haka bacci ya yi awon gaba da ita. A cikin baccinta tsintar kanta ta yi a bakin wata ƙatuwar ƙorama tana zaune, Usaini ya miƙo mata nono a ƙwarya gwanin burgewa. Murmushi ta yi ta karɓa ta kafa kanta ta fara shan sa cikin jin daɗi. Ba ta yawo ne ba ta ji an tanƙwafar da nonon hannunta, ɗagowa ta yi kafin ta yi magana ta hangi wani mutum ya juya a hankali. Ta yunƙura don ta ga waye kuma ta ɗauki mataki a kansa, amma kafin ta cin masa har ta daina hango shi. Tana komawa bakin ƙoramar ta hangi Usaini ya faɗa cikinta, ruwa ya kusa shanye kanshi. A galabaice yake ƙwalla mata kira. Ganin haka ya ɗaga mata hankali, ta yunƙura za ta faɗa ciki. Ta ga wani dattijo ya riƙe hannunta ƙam yana sheƙa wata iriyar mahaukaciyar dariya. Firgigit ta farka tana sauke ajiyar zuciya, haka kawai ta ji hankalinta bai kwanta ba. A hankali ta yunƙura ta cikin sanda ta leƙa Usaini, ta same shi yana sharar bacci. Hankalinsa kwance. Ajiyar zuciya ta sauke tana lumshe idanu, sannan ta koma ta kwanta. Ba jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. Washegari Sarauniya da kanta ta je ta samu Boka Rabo ta sanar masa da duk wani abu da ya shiga tsakaninta da Usaini. Don ba wanda take da shi sama da shi. Ba ta da uwa, shi kuma uban ba ta ɗauke shi a matsayin mai share mata hawaye ba. Asali ma ko ta ɗauke shi to yana ina. Bayan ya yi dogon zango ya yi nisa da ita, a yanayin da ta gani fuskar Boka Rabo kamar bai ji daɗi ba. Ta ɗan yi mamaki domin aikata hakan bai kamata ba a yankinsu, musamman da ya kasance ita ce ta saka dokar dakatar da ranar shagali da kanta. Amma laifin nata bai kai laifin da Boka Rabo zai ɗauka a babban laifi ba. Bayan ya gama sauraron ta ya ce, "Lamari da ya riga da ya afku. Don haka sai dai a tunkari abin da yake gaba. Duk abin da ake yi idan wannan lamari ya faru kina da masaniya. Don haka za mu jira nan da ɗan wani lokaci ko da kuwa Rabo ya gifta." Tana jin kalamansa ta yi masa godiya ta fice daga cikin tsibirin. Tun da Usaini ya sauka a wajen Sarauniya, zarge-zarge da gutsiri-tsoma yake tashi. Wasu na cewa Sarauniya, wasu na cewa ta riga da ta aure shi, yayin da wasu suke ganin kamar Usaini ya lallaɓo wajen Sarauniya don ya nuna ƙaunarta ne saboda ƙarfin mulkinta. Sannan a hankali tafiya ta miƙe, Usaini ya ci gaba da zama a cikin daular Sarauniya, sai dai tun farmakin farko da aka taɓa kawo musu babu wani abu da ya ƙara samun su. Haka kuma babu wani abu da ya sake shiga tsakanin Sarauniya da Usaini. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Sarauniya da Usaini na nuna wa juna kulawa da soyayya. Duk bayan lokaci-lokaci sai Boka Rabo ya kira Sarauniya da Usaini ya tunatar da su game da kwanakin da aka ɗibar musu. A cikin ƙasa da wata 2 Kyauta ta yi ɓatan baƙon ƙarshen watanta, ga wani irin sauyin yanayi da take fuskanta. Wuni take tana bacci, hatta abincin da aka kawo mata ba ta iya ci sai ta yi bacci ta ƙoshi.
A lokacin da ta cika wata 3 cif, sauyi da rashin ganin al'adarta ya tabbatar musu da ɓullar cikin da take ɗauke da shi. Murna wajen Usaini abin baya fasaltuwa, don da ba haka ya so ba, ya so a ce babu ciki a jikinta su ci gaba da gudanar da rayuwa cikin farin ciki bisa turbar aure. Magana cikin Sarauniya nan take ta zaga lungu da saƙon cikin daular, lamarin ba ƙaramin kaɗa su ya yi ba, don ba su taɓa tsammanin haka daga wajenta ba. Waɗanda kuma suka san da zaman Usaini cikin masarautar ba su yi wani mamaki ba, don haka tsiraru daga cikinsu suka riƙa har cikin fada suna yi mata murna. Sannan a hankali cikin Sarauniya ya fara ƙwari har ta kai daga ƙarshe ba ta zuwa fada, sai dai duk abin da take buƙata ta sa a aiwatar mata da shi. Wani abu da ya ɗaure mini kai da mahaifina, na lura da damuwar da ya shiga a lokacin da cikin Sarauniya ya bayyana a cikinta. Hatta ita da abin da ya faru da ita bai dame ta ba kamar shi. Wata rana yana zaune ya zabga uban tagumi, na same shi cike da damuwa, na fara yi masa magana, me yake faruwa ne? Na ga kwana biyu ka sanya ruhi da gangar jikinka cikin matsananciyar damuwa. Na ƙarasa maganar ina tsare shi da idanu, don ni na fi jin damuwa asarar da mahaifina yake yi mana ta rashin samun aikin tsibbace-tsibbace a kan damuwar da yake ciki. Ina tsaka da kallonsa na ji ya ce, ya kamata ka fahimci ba komai shekaru da ƙwaƙwalwa za su iya ɗauka ba. A wannan karon na gaji da waɗannan kalaman naka, don haka na ba shi amsa da cewar da a ce waɗannan kalamai suna daga cikin karatun tsibbu da tsafinmu, da tuni na riga da na ɗauki darasinsu. Na gaji da jin su a majiyar sautina, don haka a shirye nake na ɗauki kalaman da za ka gaya mini komai girma da nauyinsu. Idanu ya zira mini sannan ya ce, akwai lokacin da ya kamata ka san da su, domin na tabbata tsabibanci da makircin da nake taƙama da shi, ka take ni ka shanye. A binciken halin ɗabi'unka da na yi, ba za a taɓa tsabibi kuma gawurtaccen boka irin ka ba. Don haka nake ƙoƙarin danne waɗannan miyagun ɗabi'un naka, don akwai wani mummunan al'amari a tattare da kai. Jinjina kai na yi ina taɓe baki ina shirin yin magana, na ji ya ci gaba da cewa a yanzu haka ina da aikin waɗansu magidanta mace da namiji. Namiji ya zo don durƙusar da tukubar tsiren maƙocinsa, ita kuma ɗaya matar tana son a yi mata aiki a kan mijin ‘yarta. Duk ayyukansu sai an kusance su, shi namiji ka yi amfani da shi ta baya, ita kuma macen a yi mu'amala da ita. Ka tabbatar da ka fara yin wanka da jinin baƙin jariri sannan ka shiga aikin nasu. Murmushi na yi na miƙe tsaye, don wannan ranar ita ce rana ta farko da na fara kusantar mace ko namiji. A daidai wannan lokacin shekaruna 17 a duniya, kamar yadda mahaifina ya gaya mani duk tsare-tsaren da ya ce na yi haka na aiwatar, sannan na gudanar da aikin da ya damƙa mini. A lokacin da cikin Sarauniya ya kai wata 5, kwatsam wata rana suna zaune sai ga Sarki Alhassan ya dira cikin daular da fadawansa. Kai tsaye fadar Sarauniya ya wuce, ganinsa ya sa mutane suka fahimci ba Usaini ba ne, don haka ganin Alhassan ne babu wanda ya kawo komai game da zuwansa. A lokacin da Sarauniya ta ji labarin zuwansu tana zaune a turakarta tana shan kankana. Saboda tun da cikinta ya girma ta mayar da kankana abincinta, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi don ta tabbatar banza ba ta kai zomo kasuwa. Don haka ta yunƙura a hankali ta ƙarasa cikin fadar. Cikinta ya fito sosai har fa ƙiba ta yi gwanin burgewa. Usaini na zaune a fadar ya ji shigowar ɗan uwansa, kallon kallo suka yi wa juna. Usaini ya zabga masa harara sannan ya fice daga fadar. Alhassan murmushi ya bi shi da shi yana jinjina kai cike da izza da mugun ƙuduri. Yana zaune Sarauniya ta shigo, 'yan matan bayi guda biyu na riƙe da ita. Sai da suka tabbatar da jin daɗin ta ji daɗin zaman sannan suka matsa suka ba ta waje.
Da wani irin kallo take bin Alhassan tana ayyana irin cin zarafin da za ta yi mishi, amma da ta tuna alaƙar ta da Usaini sai ta saki fuska cike da murmushin ƙarfin hali ta ce, "Barka da zuwa, sarkin mahaifar yankin Dabur da ke zangon maharba." Ido ta kafe shi da shi cike da tsananin so da matsanan Ido ya kafe ta da shi cike da so da matsananciyar sha'awa, sannan ya ce, "Barkanki dai, sarauniyar daular nan mai cike da ɗimbin albarka." Ta yi mamaki ƙwarai da jin kalamansa, don haka ta kasa ɓoye mamakin ta ta ce, "Shi me yake tafe da kai?" Murmushi ya ce, "Na zo tafiya da ke ne domin ina matuƙar ƙaunar ki. Matsala ta ɗaya, duk abin da na so ko na ƙaunace shi dole ya zama mallaki na, ko ta daɗin rai ko ta akasin haka." Wata sakaryar dariya ta yi ta ce, "Ko maza sun ƙare kana tunanin zan zauna da kai ne? Balle a yanzu haka da nake ɗauke da cikin ɗan uwanka kuma makusancinka." Ta yin.